Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ya gajiya?
Lafiya lau, Lafiya lau.
Ya ayyuka?
Na shigo miki ba tare da kin san ni ba.
Ba komai.
Daga hukumar tsaro ne na jiha aka turo ni. Saboda akwai wani ɗan kes da nake fuskanta, nake kuma bincike a kai. To sai muka ga kes ɗin ya ɗan shafe ki kaɗan. To shi ne muka so yi miki magana, ya sa na zo, da fatan za ki ba mu haɗin kai.
Ba damuwa. Allah ya sa zan iya.
Akwai account ɗinki da muka bincike a kai. An tura miki da miliyan 5 ta wani account da muke bincike a kan shi a daren jiya. Da fatan ko za ki iya gaya mana wanda ya tura miki? Manira. Manira.
Na. Ina jin.
Na tambaye ki, ina jiran ki ban ansa, amma kin shiru baki bana ansa ba.
Ni ma ban san wanda ya turo min ba. Dama yanzu nake son fita in je bankin, sai in tambaye su, na ga wani saƙo ya shigo cikin akawun ɗina wanda ban san da shi ba.
Okay. Kuma kin tabbata abin da ke faɗa min gaskiya ne?
Eh, gaskiya na gaya miki.
Manira, ina son ki sani. Daga hukumar tsaro na gaya miki. Kuma bincike muke yi akan kes ne kuma kes ɗin mai zafi ne. Kin tabbata gaskiya kike gaya min?
Gaskiya na gaya miki.
Ki sani, idan kika yi magana ba akan gaskiya ba, idan aka yi bincike aka tabbatar da wannan, zai iya jawo miki life in prison. Ko kin san da wannan?
Anti, na kasa buɗe kwalej ɗin.
To ba damuwa, bari in zo in buɗe miki. Tafiya za ki ko? Sai an jima? To shi kenan.
Aikinmu na ƙarshe, kuma sai mun yi da gaske. Very good. Na jinjina ƙoƙarin. Sai dai wannan yaron da kuka kamo baya cikin tsarinmu, saboda shi ɗan gidan Sulaimawa ne, su kuma Sulaimawa masu arziki ne na ƙwarai, amma ta hanyar halal suke business ɗin, suke tara kuɗinsu. Mu kuma wannan aikin muna yin shi ne ga miyagun gwamnati, ɓarayin gwamnati wanda suke sace kuɗin talakawa suke zubawa a cikin asusunsu. Da su muke wannan yaƙi, da su muke wannan rigima. Don haka za mu san yadda za mu yi da shi zuwa daga nan zuwa ɗan lokaci kaɗan za mu sallame shi, saboda ba shi ba ne target ɗinmu.
Babu wanda zai sha lemonka a cikinmu, saboda kar ma ka wahal da kanka wajen ajiye shi ana.
Ai ba ke kaɗai bace mutum. Hashimu.
Kai ke dalla ta dalla su Allah wala shi.
Na manu.
Oga.
Tun da ba sa buƙata ka maida shi ko?
Ni kai na tauhidi ne yasa na kama zai ina buƙata kana oga.
Abin da nake so da ku shi yau ba zan yi wa Alhaji Magaji waya ba, saboda zancen nan ya ɗau zafi a gari. Kowa ya samu labarin cewa an sace 'yarsa. 'Yan sanda sun bazu suna ƙoƙarin gano yaya aka yi hakan ta kasance, don har a gidan rediyo na ji ana maganin cewa an sace 'yarsa. Don haka it's too risky yau mu yi masa waya mu ce ba mu kuɗi, aikinmu zai iya buɗewa. Don haka za mu bari sai magana ta yi sanyi daga nan zuwa kwana 2, sai mu masa waya, sai mu karɓi cikinmu cikin kwanciyar hankali, mu sakar masa 'yarsa.
Oga, ni ɗaya ɗana a banni in je in ɗauko shi aka in ɗauko kuɗin.
Ka an ce ma nan ma kawo lemon ne za ka zo ka ce wani abu ka je ka ɗauko.
Na manu, aikinka daban nasu daban.
Gaskiya ne.
Je ka nemo mana mata.
A'a oga. Kawai ne ni oga.
Mata na kaji nake magana.
Allah zarki. Yan hilan kaji kenan. Ka san kaza daga wata 3 zuwa wata 5 ta zama kaza.
Tana ƙasa da haka, 'yar banza ƙaya ce wallahi. Allah sarki. Ya za ka kaji. Yakwa! Alkuras! Dan Fulani ba za ka koma kawai ba. Za ka kaji.
Yes.
Ah, Baba sa.
Na gode.
A gida yake sa.
Alhamdulillah, ana ɗan motsi ne.
Wallahi sa.
Madam fa?
Wallahi sun dan fita yanzu nan.
Yanzu? To ka sanar da ita ta dawo. ACP ya aiko. Hukumar tsaro ta ƙara samun matsin namba daga sama. Wannan mai garkuwa da mutanen lallai dukkan hukumar tsaro an tabbatar da cewa a zo da shi kafin 24 hours. Ka shaida mata lallai.
Dan Allah, dan san annabi, me na shan sigarin nan? Kai da ba daɗi kake ji ba.
Abokina, ciwon nan ne damuna yake in ban sha sigara.
Dan Allah ake ta kawo. Magana. Dama wato JD, akwai magana da nake so yi da kai, amma ban san ta yaya zaka fahimci maganar ba. Ka dai ga kullum boss shi ke tura mu mu je mu dinga risky life ɗinmu, shi kawai na gida bai ma san halin da muke ciki ba. Shi ne nake ganin, to ina ganin shi kanshi ba zai iya gane adadin kuɗin da muke kawo mashi ba kamar yadda ka faɗi ko?
Ai ko shi ba zai iya lissafa kuɗin da muka kawo ba.
Good. To shi ne nake ganin ya kamata mu nema ma kanmu mafita. Ban san ko ka gane hakan ba.
Yanzu kana nufin mu sheƙe shi kawai?
Eh, za mu iya sheƙe shi ko kuma wani abu mai kama da haka, amma a shawarce zan barka kai ma yanzu ka ɗan shawara.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abokina, ya gari?
Lafiya. Da ka daure ka gaya min abin da yake damunka, ina ga hakan ko zai sa ka samu sa'ida a cikin zuciyarka.
Ban gane ba.
Hashim kenan. A bayyane yake akan fuskarka ƙarara. Tabbas kana cikin damuwa, amma kana ƙoƙarin ɓoyewa ne don kan mu gane.
Ka gane.
Ni na sani. Tun lokacin da muka je muka ɗauko yaran can, na gane cewa tabbas ka shiga wani hali. Kana cikin tashin hankali, Hashim.
Wato abokina, wani abu ne yake faruwa da ni mai rikitarwa.
Ina jin ka. Ba ni na sha.
Wannan yarinyar da muka je muka ɗauko, Zulfa'u.
Zan sanar miki maganar ciki alkhairi ce, zo ki san mini ruwan zama mai suna. Fansar ƙauna a zuciya wannan riba ce, da ke na amince fannin so min yoda ce. Duniya ta zama min sabuwa mai suna, inda ke na san ba mai tonan sirrina.
Na aminta da kai, kai ɗaya ne zan watar raba. Zuciyar da take so don Allah ba za ta ɓare ba. Ka taho, ka taho fadar raina, kai ɗaya ban canza ba. Muradin raina don Allah ka zo gefe na.
Madafata wadda Kasarka kin min komai, alhamdulillah, masha Allah.
Da kai da ni mun zama to ɗaya har aka manni. Kai ka sani soyayyar ka ta kama ni. Ni zan bani idan ba kai ina zani. Dan Allah yadda ka furta ni marikin sirrina. Ha, ha, la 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 la.
Ta musamman ce ke zana zan miki gata.
Haka ɗin ya saka na ga duka samar ka yi musu rata.
Rike na ja na muje ke na tsayar matata.
Na yi alkawar za ka zaman ango don ku kai min gata.
Godiya gun Allah. Zan sanar miki maganar ciki alkhairi ce, zo ki san mini ruwan zama mai suna.
Kai! Kai! What are you doing? Me haka?
Baba, ya zan na ganta da wani ɗan iska, ɗan ƙwaya, ɗan daba.
Very stupid. Kai menene? Kai menene? Menene bambancin ka da wanda kake faɗa ka gan shi da ita? Za ka hana ta ta yi magana, za ka hana ta ta tsaya da namijin da za ta aura ne? Eh? Shi ne kama ne ka? Har kake wani claiming cewa ka ganta da wani ɗan daba? What do you mean? Get out of my house. Get out! I said get out of my house! Za ka fita ko sai na tattaka ka. Ke shiga ciki. Get out!
Aure yarinya.
Stupid!
Ai ba haka ake ba, har an yi aure yarinya.
Kai! Ni kake magana? Very stupid.
Hello? Adaman nan fa Hashimu fa ya zo fa wajen ƙanwar nan ta fa. Eh mana, wallahi ya zo. Ka san me yana nan hayin yan kifi kawai, eh zai biyo ku kaddaman mai kusa da hanya ga nan zuwa.
A yi wa haka? Yanzu OC za a yi wa haka? Wallahi yau yau ɗin nan sai mun ɗauki fansa. Dole ne ma yau sai mun ɗauki fansa.
Kurum kurum. Ɗaukar alwashi ba namu ba ne ba. Yau jazaman ne sai mun ɗau fansa a wajen nan, sai mun shiga unguwar ɗan kifi mun ɗau fansa.
Ai ido na idan Hashimu ƙalau. Wallahi, wallahi in na gan shi, wallahi sai na faffasa shi yadda mahaifiyarsa ma Allah ko wallahi ba za ta gane shi ba ne ba.
Allah na can baya an gaya mana cewa har zuwa gurin ƙanwarka yake yi zance, ka kasa, kai ka kasa kare shi ba.
Ka san yadda shi ne ni ya yi, shi ne zo yadda os. Amma ka san ni dai ai ba mace ba ne ko farantana ka gaya mu wannan magana.
Ba waja yanzu ba lokacin da za mu tsaya muna cin kanmu ba ne. Kace na ce ba sai mata ba. Kamata ya mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tsaya mu ɗauki fansa akan aikar da aka yi mana. Osi fa in kun ma ɓata mun rai. Kawai kowa ya je ya kasance a ankara a jiya ɗauki kayan aiki. Ba da gangare.
Ko gidan nan ki mana sallama da babu Hashim. In ba haka ba mun mu shiga mu sallama da ita.
Da Allah can ɗan ƙwaya. Ina ruwanmu da abin da ya haɗa ku da ya Hashim da za ku zo kuna gaya mahaifiyarmu magana? Ku je can ku neme shi.
Ok, ko ke ƙanwarsa ce ne?
Eh, ni ƙanwarsa ce. Babu ruwana, babu ruwan mahaifiyarmu a harkar iskancin ku.
Faiza! Faiza! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka cuce da Hashimu. Ka zama silar mutuwar ɗan uwanka. Wannan shine nake ja maka kunne. Menene amfanin rayuwarka? Ke ba faranta mun kake yi ba. Menene amfanin rayuwarka? Faiza!
Wannan shine dalilin da yasa ka ji yarinyar nan ta tsane ni. Ba ta son gani na. Ba ta son duk wata alaƙa da take tsakanina da ita.
Kai, abokina, gaskiya an sha gwagwarmaya.
Gaskiya ne.
Amma kuma ka san abu, gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Tun lokacin da muka je muka ɗauko yaran nan, sai na ji ina son in huce takaicina a kanta. Ma'ana ina ciki da ita gaskiya.
A ɗinka, na rantse ma da Allah, ko mayafin ta hannunka ya taɓa suna sare shi.
A'a, ni na isa? Ai lokacin mutum na ban san cewa budurwarka bace. Amma ni me yayi zafi? Ina.
To yanzu ai ka sani, ka sani.
Gaskiya. To Allah ya sa mu dace.
Gaskiyar magana, na ji daɗin yadda na samu muka yi haɗin kai haka. Ai shi sa tun farko na kasa dama cewa mu haɗu gaba ɗaya. Amma yanzu ina mafita take?
Mafita kawai abu ɗaya ne. Idan muka fita operation ɗin nan, kawai mu tattara kuɗin nan mu yi gaba da su.
Hakan ba zai yiwu ba. Tunda dai kun san operation ɗin nan ba iya mu uku kawai za mu fita ba. Akwai Rabe, akwai sauran jama'a. Bai yiwuwa kuma su je su ga mun ɗebi kuɗin nan ba wanda ya motsa cikinsu. Sai dai mu sake shawara akan shawara, mu sanya zami da su. Idan muka ɗauki kuɗi wani ya motsa, sai mu sanya zami da shi.
Eh, haka ne, amma ina ganin a shawarce duk wani idan muka je muka yi operation ɗin na ƙarshe, mu raba kuɗin kashi uku kawai, tunda mu muka san wahalar da muke yi. Kowa ya ɗauka sau ɗaya. Idan ya yi mana gardama, kawai mu kashe shi. Ko ya ku gani?
Kawai abin da zai faru kenan. Idan muka raba kuɗin nan za mu tafi, duk wanda muka ga zai kawo mana kayya kayya kawai mu ɗauke shi.
Dan gaskiya ba za mu dinga tara kuɗi ana ba mu san inda suka nufa ba.
Ai shi ne, mu ba mu ci buzu ba mai ta aman gashi.
Da ki taimaka min ki bani dama na aikata aikin alkhairi so ɗaya a rayuwata. Ki taimaka ki bani dama na gudu da ke daga nan gurin. Zan dawo bayan nan da awa 2. Ki shirya, zan zo na gudu da ke.
Mu tafi shi, ku taso.
Ai na ɗauka a shirmen 'yan fim ne kaɗai suke nuna cewa mutum zai iya aikata komai a kansu. She ba haka ba ne. A zahiri ma za a iya samun mutanen da za su aikata haka. Hashim kenan. Guduwa da su za ka yi?
Abokina, ba guduwa zan da su ba. Ni ma na kasa gane me ya shiga cikin tunani na mahallin aikata haka. Amma ka san me nake so da kai? Ka san kawai ka je ka aikata da abin da kake so.
Mutuwa?
Ba mutuwa ba, su waye? Ku zo mu tafi.
Ku tabbatar da kun masa ɗaurin da ba za su sake iya guduwa ba. Tashi. Abu ɗaya da bana yafewa kuma bana mantawa shine cin amana, zamba cikin aminci. Kuma kowa ya san hukuncin haka a cikinmu, ko da ni ne. Ka san hukuncinka ko?
Ina mai baka shawara ka kashe ni. Dan idan ba kashe ni ba, nema alƙawari sai na kuɓutar da waɗannan yara, sannan kuma sai na dawo kanku.
Hashim, wai me ke damun ka ne? Oga, ina ga gaskiya ne, kuma na ɗauki shawarar da ka ba mu.
Don haka, kamar yadda na faɗa muku, wannan aikin ba wani mai wahala ba ne. Alhaji Magaji ya ba mu haɗin kai. Don haka kuna zuwa kuɗin kawai zai kawo. Ku kuma ku karɓa su halin halin kawai ku dawo da shi.
An gama, boss.
Ku kiyaye.
Insha Allah.
Rabe.
Ban gane ba. To amma ba ka ce akwai sauran aiki guda ɗaya da ya rage ba? Me yasa ka sallame ni tun yanzu? Baka bari mun ƙarasa aikin ba.
Babu wani aiki da ya rage. Wannan kuɗin kasanka ne na ayyukan da muka yi. Na cire maka ne domin ni ma idan na fita daga gidan nan ba zan ƙara dawowa ba. Su ma da suka fita wannan aikin ba za su dawo ba.
Komai ya kammala. Kuje. Dakata. Babu inda za ka je. Babu inda za ka je. Idan na fuskanci abin da kake nufi, kana so ka nuna min cewa ka ci amanar Kabiru, Lawisa da kuma Junaidu ko? Hakan kuma tabbas yaudara ce. Bari in gaya maka, ba za ka bar nan ba har sai ka ɗauki maƙudan kuɗi ka bani ka san su kamar yadda ka bani nawa. Ko kuma ka gaya min me ka tanadar musu kafin ka bar gurin nan. Kuma bari in gaya maka magana ta biyu. Muddin kai ƙoƙarin barin nan gurin, wallahi, wallahi, ka san abin da zai iya faruwa.
Rabe, ka yi kuskure. Ba a nuna min bindiga. Ba na cin amana, ba na rashin gaskiya, kuma ba na karya alƙawari, saboda ba na so maƙiyana su ga bayana. Duk mutumin da yake aikata irin nan abubuwan da na faɗa muku, dole maƙiyansa su ga bayan shi, saboda yana shuka rashin gaskiya, ko ba jima ko ba daɗe. Da ka yadda ka bi su, idan suka karɓi kuɗin, kashe ka za su yi, don ba za ka taɓa yarda da abin da za su so maka ba. Ni kuma na samu labarin abin da suka shirya, shi yasa na tsame ka daga cikinsu, na tura su mahallakarsu kamar yadda suka shirya. Ƙarasa ba shi labarin yadda suka shirya mana abubuwa.
Yanzu fa kai kallo na kake kamar mahaukaci ko? To duk abin da ake shirya da abin da ake ɗaya bayan ɗaya kallon ku kawai nake. Kuma Allah ya taimake ka, amanar ka ta taimake ka. Dan da yanzu wannan fitar da aka yi da kana magarkama. Allah ya taimake ka, oga ya tausaya ma ya gane cewar baka shirya cutarsa ba kuma baka shirya zambatarsa ba. Da haka ka ɗauki naka kasan ka gina sabuwar rayuwa, shine ya bi ma, kuma ci gaba da riƙe ita gaskiya shine jari. Kuma ni ba sunana na Mani ba, sunana Abdallah. Iya cin hatsi ne kawai sai in canza kama kuma in dawo daidai.
Wannan fa abu da take. Kuma ba na jin motsin kowa a cikin gidan nan. Ki tashi mu gudu. Wannan dama ce mai kyau.
A'a.
Ki tashi mu gudu. Babu motsin da nake ji.
Ka dawo ka zauna, kada ka jawo mana abin da zai zo ya fi ƙarfin mu.
Wallahi babu kowa a ciki. Kuma kin ga ƙofa a buɗe take ba kin ga. Kin ga? Taso kawai. Taso mu gudu. Taso, taso.
You are under arrest. Arrest her. I say hands up.
Ke, ina mutumin da kuke yawan ganawa?
Eh? Wane ne? Ba kowa.
Ku yi min sacin ɗin gidan nan. Kina so ki ce min gaba ɗaya gidan nan ke kaɗai ne a ciki?
Ni kaɗai ce.
Ki sana ruhinki tun da dai a soke na zaɓa. La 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 la. Tausayi so ake buƙata, taimako so kiyanin imauta, ka so a so ka ne kawai rabauta a so. Tunda ni na samu tawa na yi rata.
Zuciya ta na baka kyauta, kama hannu biyu ƙarfe ta. Na san baka da halin mugunta, jarumi ne kai mai zubin nagarta. Da kai za na ɓata sa'o'ina, ko ina zani da kai zan fita.
A tunani na ni da ke ɗaya ne, ki ce kaɗai na 'yan tare na ke sani. Ba ni da gurbin da zuci za na sanya wata, ga amana ta riƙe na alkawar.
Godiya zan ware batun da ya ban kai, zan yi ma duk ladabi babu taurin kai. Duka abin da ka ce zan yi babu girman kai. Ko ina aka tambaye ni zan ce kai. Babu kai ni ma babu ni duniya, wasa zan ba da rayuwa.
Tun da dai kin